Mota ba ruwan Allah da sai ka gyara ko uzuri a lokacin zaka tafi. Ko waye kai, ko ɗan majalisa ko gwamna, shugaban ƙasa ko minista, darakta, SS, DSS, ko waye kai a kan kujerar. Wani babu kaga yana majalisa ba shekarun baya yana ihu yana ofuwa ne, ihun da ya na farko kafin ya dawo an zara ran a cikin fadar majalisa ya mutu. Wani baka ga gwamnan ba na Kogi ya ci kafin a rantsar da shi ya mutu. Amma duk wannan mutuwar bata ishe mu misali ba. Yanzu wannan 'yan majalisar da suka mutu, da mu muna misalin 'yan majalisa abokansa na state state na Kano, yanzu ya kamata majalisar dokokin kamata a ce daga yau ta canza, an koma gaskiya da imani ba cuwa-cuwa. Amma ina, ba za ta zame musu izina ba. Kana kallon colleagues ɗinka, tare aka zaɓe ku 2003, tare kuke zama a majalisa ku, tare kuke duk abubuwa, rabe-raben kuɗi da komai. Yau ba ƙibta da bismillah ya wuce, amma kai bai ishe ka wa'azi ba. Wallahi duk wanda mutuwa bata ishe shi wa'azi ba, ko kai mai wa'azi bai ganewa. Wannan ita ce rayuwar da muke ciki. Duk wanda ya fito a cikin list ba zai fita ba. Dukkan mu jiran list muke, kuma haka ake ta aiko shi kullum ta Allah, sai an aiko list ɗin tafiya da wanda za su zo, wayanda za a haifa da wanda za su koma, haka ake ta sako list. Wataƙila tuni an yi printing ɗin list ɗinka da kwanan wata an ajiye, rana ake jira. Kai kana nan kana ta shirmanka, kana ta hankoran tara kuɗi da gidaje, kana ta hankoran duniya da abin da zaka ci, kuma abin da zaka cin ma ya taho ƙarewa, kai baka sani ba. Haka babban abin da za mu yi wa kanmu izina da wannan rayuwar shine mu koma ga Ubangiji Madaukakin Sarki. Fitintunu ga sunan, kowa ya ji abin da ya faru a Sokoto jiya. Mana faɗa a wannan mumbarin cewa America in ta tashi kawo hari, ba wani a Najeriya wanda zai hana ta kawo hari. Asali ma sai dai wannan shugabannin su taimaka mata. Kuma yanzu sun fito sun ce su suka taimaka aka kai harin. Kamar yadda ministan foreign affairs yake faɗa. Ina ma kun taimaka a Sambisa aka kai? Ina ma ai kun kai ta'adda? Yanzu na ji gwamnan Sokoto yana cewa a waje ba ma'akal ba camp ɗin 'yan ta'adda aka kai ba, jaba aka kai kusa da asibiti. Kuma ku saboda ba mu da shugabanni kuke ikirarin wai ku kuka taimaka. Yanzu waɗannan sun cancanta su zama shugabanni? Shugaban da ba zai iya kare ka ba sai ya gayyato wasu ƙasa har ya riƙa kirarin shi ya taimaka aka kai hari. To kai me amfanin ka a shugabancin? Me amfanin sojojin Najeriya da shugaban ƙasa? Me amfanin su? Har sai kun gayyato wasu kun nuna musu inda za su kai hari. To ai kun san inda su Bello Turji suke, ina ma nan aka kai cikin jeji sai a zo cikin gari. Kuma ina ma aka, dan me aka fara da Sokoto ga Maiduguri wanda a shekaran jiya bom ya tashi, a can ISIS suke, a can Boko Haram suke, a kai ISWAP duk a can suke, a can kuka shuka su. Ku tambayi Faransa man ina take kai makamai ku kai harin wajen. Rena mana hankali aka yi, shi yasa sai aka fara da daular musulunci, aka fara da Sokoto, nan ne daular Islamiyya. Don kusan cewa wannan state ɗin guda 12 da aka lissafa, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, Kano, Jigawa, Yobe, Maiduguri, waɗannan su ne target. Yanzu kawai ka gyara kanka, anytime bomb zai iya sauka a ce an kaiwa 'yan ta'adda. Ba ma tsoron mutuwa, dan Allah ku harbo bomb ɗin mu mutu. Ba wani abu wala ka ji wani tashin hankali. Babu wani, ba wani musulmi da yake jin tsoron mutuwa. Ai kullu nafsin za'iqatul maut. Man lam yamutu bis-sayfi mata bidunihi. Ta'addadat al-asbabu wal mautu wahida. Duk wanda bai mutu da takobi ba ko da bindiga, zaka mutu da wani abu. Mutuwa dai ɗaya ce, kawai sababin ne daban-daban. Musulmi ba a barazana da mutuwa, ba wanda zai mana barazana da mutuwa. Musulunci nan da muka riƙe, to duk abin da Amerika da Isra'ila da Faransa za su yi, su yi. In kun samu shugabanni tala'o'uwa waɗanda suke da kashi a gindi, in kun ce musu cas kulle ba za su iya ce muku cas ba. Don kun samu shugabanni waɗanda yaran ku CIA ne da yawa a cikin 'yan masuniya ne, da yawa daga cikin ku dama ai shugabannin namu mun san 'yan CIA ne, mun san 'yan masuniya ne.
Yasa a hudubobin da ya wuce nace za ku iya yin komai, saboda open place ne Najeriya. Waye zai kare ka? Yana da wannan maƙudan kuɗin a Turai, yana so a rufa mishi asiri. Wanda suna da jiragen su a sun yi parking, suna jiran da ƙasar ta caɓe su hau su sauka a gidajensu a Ingila, a Turai, a Switzerland, a Dubai, a Morocco, a ina ne, duk suna da gidaje. Waye zai kare ka a cikinsu? They are ready su bar ƙasar. Mu kuma we are ready to die. Muna a shirye muke mu mutu, ba inda za mu, kuma sai mun ci gaba da addinin nan. Kai da kai saura, ka ci gaba da zama a duniya, kai gadin duniya, in ji wanda zai ce ba zai mutu ba. Haka ba ma tsoron Trump, ba ma tsoron bama baman Trump. Ba wanda yake jin tsoron su sai wanda bai yarda da Allah ba. Allah kaɗai muke jin tsoro. Shi yasa kullum muke ɗagawa, wal ghairil khaliqi lan narka. In dai ba Allah ba, ba wanda ya isa mu ruku'u, ba wanda ya isa mu risina masa sai Allah. Wallahi babu wani abu a mutuwa. In kaga kana da matsala a mutuwa, to baka yarda da Allah ba, kuma baka yarda da abin da kake yi ba. Amma wani lokaci mutuwa hutu ce. Da irin wannan kwama talan wa irin waɗannan ja'iran shugabannin, gara ma ka koma ga Allah ka samu rahamar Allah, wanda ba za su kare ma mutuncin ka ba, ba za su kare ma addinin ka ba, ba za su kare ma lafiyar ka ba, ba za su kare ma komai naka, ta tasu suke. Gara ma ka koma ga Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai lokacin da mumini zai ka batinul ard khairun min zahiriha, sai ya ce wallahi kabari ya fi alkhairi da waje. To wannan shine lokacin kabari ya fi mana alkhairi da wajen nan. Gara mu koma ga Allah mu samu rahamar Ubangiji madaukakin sarki. Ita ce kaɗai za ka samu kwanciyar hankali, ba a wannan duniyar ba, duniyar munafukai, duniyar da aka ƙyale musulunci ya zama shine abin rida, kowa shi yake kai wa farmaki. Allah madaukakin sarki, ka taimake mu da taimakonka. Allah, ka agaza mana da agazawarka. Allah, duk inda 'yan ta'adda suke da masu goyon bayan su, Allah ka mana maganin su. Allah ka mana maganin Amerika, kai mana maganin Isra'ila. Ya Allah, duk wanda yake nufan musulmin Najeriya da musulmin duniya da sharri, Allah ka mai da sharri zuwa kansa. Ya Allah, duk wanda ya kulla a kashe bayan Allah, ba ji ba, ba su ji ba, ba su gani ba, ya Allah ka sabbaba mishi dalilin mutuwa ta kowane hanya. Ya Allah, duk shugaban da yake kishin mu, Allah ka bashi kariya. Duk shugaban da bai kishin mu, wanda zai buɗe space ɗin mu a kashe mu, ya Allah ka kashe shi kafin ka kashe mu. Ya Allah, ka ɗauki ransa kafin ka ɗauki ran mu. Ya Allah, duk mai ƙulla ƙulleleniya da maƙiya musulunci na waje da na ciki, Allah ka san su, Allah ka mana maganin su. Allah ka kare musulunci da musulmi. Allah ka kare kasuwanninmu da gidaddajinmu, ka ƙyale gonakinmu, ka kare dukkan wani abu da ya shafe mu. Allah ka iya mana da iyawarka. Allah ka taimaka mana ba dan halayenmu ba. Allah ka jiƙanmu ba dan ayyukanmu ba. Allah ka kawo mana ɗauki ba dan abin da muka aikata ba. Ya Allah, dan kai mai rahama ne mai jin ƙai. Ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقوموا لصلاتكم يرحمكم الله.
Saka da.